Biyo bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila, yaƙin da mafi akasarin al'ummar duniya suke bawa ƙasar Isra'ila laifi, domin kuwa ita ce ta fara farmakar ƙasar Iran ɗin a wannan yaƙi. Barista Audu Bulama Bukarti da ɗan jarida Jafar Jafar sun yi cikakken sharhi da fashin baƙi game da wannan yaƙi.
Isra'ila ita ta fara kai harin nan. Ita ce muka wayi garin Juma'a, in ba na manta ba, ranar Juma'a ta kai munanan hare-hare ƙasar Iran, kuma ta kai hare-haren nan ne da farko kan tashoshin nukiliya na ita ƙasar Iran ɗin, wanda ta lalata kamar ɗaya ko biyu daga cikinsu ko wasu ɓangarorinsu, tunda akwai wato tashoshin da suke cikin ƙasa wanda bata samu sun ta lalata ba, ta kuma kashe manya-manyan janarorin Iran guda shida, a guda huɗu afuwan, ta kashe manya-manyan janarorin Iran guda uku ne ko huɗu, sannan kuma ta kashe manya-manyan masanansu na nukiliya ɗin guda shida, wato nuclear scientist shida, da kuma janarorin da ta kashe wato manya-manya, ciki har da shugaban sojojin Iran ɗin da kuma shugaban wato Islamic Revolutionary Guard ɗinsu, wato kamar nasu ta musamman. Kuma wannan wato yaƙi sai ya sa, ko kuma hari ya sa ita kuma Iran ta ce to ba za mu ƙyale a yi mana cin kashi haka ba, saboda haka su ma suka kai harin martani inda suka lalata wato gurare daban-daban a Isra'ila, ciki har da ma wato helkwatan sojojin Isra'ila ɗin. Sannan kuma wato suka wato kai hare-hare waɗansu garuruwa, ciki har da Tel Aviv da Jerusalem da dai sauran garuruwa na Isra'ilan waɗanda ita Iran ɗin ta samu ta yi nasara wajen kutsawa da makamanta na wato masu linzami, wato missiles, ta kuma illata waɗannan gurare, ta ma kakkashe waɗansu mutane. Ita Iran tana magana cewa bayan guraren da ita Isra'ila ta lalata, tunda bayan wannan hari na farko Isra'ila sai ta ci gaba da kai hare-hare, ita ma kuma Iran ta ci gaba da kai hare-hare Isra'ila. Kuma bayanan da ita ƙasar Iran ta fitar, an kashe fararen hula sun kai 120 zuwa yanzu a ƙasar Iran, banda kuma wato yanzu hare-haren da ita Isra'ila ta fara kaiwa akan ababen more rayuwa. Da cewa suka yi sansanoni ko kuma helkwatan sojoji da tashoshin nukiliya suke kai, wato amma yanzu sun fara kai hare-hare kan wato matatar man fetur ɗin Iran ɗin, sun fara kai hare-hare kan tashar wutar lantarkin Iran ɗin, kuma ita ma Iran ta fara kai hare-hare kan tashoshin wutar lantarki na wato Isra'ila a Haifa da sauran gurare. Kuma wannan lamari ƙara ƙazanta yake. Su Isra'ila ba sa nuna illar da ake musu sai iya harin da ya kutsa kan fararen hula, sai su ce an kashe farar hula kaza, zuwa yanzu sun ce an kashe 10. Kuma za a ga talabijin ɗin ƙasashen Turai musamman suna nuna garuruwa da gidaje da unguwanni wanda wato makaman ƙare dangi na Iran suka wato illata ko suka ɗaiɗaita a nan ƙasar Isra'ila ɗin.
Haka.
To edita, idan muka kalli abin ta mahangar doka da farko kamar yadda na yi magana, wato wannan yaƙi da ita Isra'ila ta fara a kan Iran kai tsaye a dokar ƙasa da ƙasa haramtaccen yaƙi ne. Kuma wato ita Isra'ila abin da ta fara haramtacce ne a doka, ita kuma Iran abin da take yi ya halasta a doka a international law.
Na haji. Ramuwa.
Yawwa.
Ramuwar gayya, an halatta ramuwar gayya.
Yawwa, ko kuma kare kai zaka ce. Kaga wato in ka duba wato sashi na 2 da kuma sashi na 51 na United Nations Charter. Wato ita ce zaka iya cewa kundin Majalisar Ɗinkin Duniya da dukkan ƙasashen duniya, ciki har da Iran da Isra'ila, suka sa hannu cewa za su bi dokokin. Ƙarƙashin sashi na 2 ya tanaji cewa kowace ƙasa tana da cikakken ‘yancinta, kuma tilas ne kowace ƙasa ta girmama ‘yanci na sauran ƙasashen duniya, kuma ta tabbatar da cewa ba ta kai musu hari na soja ko kuma ta yi katsalandan akan harkar mulkinsu ko siyasarsu ba. Kaga wannan tanaji na sashi na 2 kenan na United Nations Charter. Sashi na 51 shi kuma sai ya tanaji cewa ƙasa da ƙasa ko kuma dukkan ƙasashen duniya sun yadda sun yi yarjejeniya cewa Ba wata ƙasa da za ta kai wa 'yar uwarta harin soja sai in har waccan ƙasan ce ta fara kai mata harin soja. Kaga kenan ya haramta ga Isra'ila ta kai wa Iran hari in ba Iran ce ta fara kai mata hari ba. Haka ya haramta ga Iran ta kai wa Isra'ila hari in ba Isra'ila ce ta fara kai mata ba. Lokacin da ranar Juma'a Isra'ila ta kai hari na farko akan Iran, ai a lokacin ita Iran ba ta kai wa Isra'ila hari ba.
Amma kwanakin baya kaman Iran ce ta fara kai wa Isra'ila hari.
Za mu zo magana kwanakin baya, amma ko kwanakin baya Isra'ila ce ta fara, ba Iran ba ce ta fara. Amma za mu zo kan wannan. To, abin da ita Isra'ila take da'awar cewa ta kai hari dalilin shi shine abin da ake kira preemptive self-defense, wato kamar kan da garki. Kan da garki. To kuma wannan wato preemptive self-defense ko kuma kare kai ko kuma yaƙin kare kai ko kuma harin kare kai na kan da garki abu ne da dokar ƙasa da ƙasa ta sani, amma babu ƙasar da take da ikon kai wannan hari sai an samu sharruɗa guda huɗu. Akwai sharruɗa guda uku zuwa huɗu da yawa guda huɗu da sai ƙasa ta cike su sannan za ta iya kai hari na kan da garki na kare kai, wato preemptive self-defense. Wanda wato an ƙirƙiri waɗannan ƙa'idoji ne a shekara ta 1837, wato 1837, wanda kuma rikici ne tsakanin Amurka da Ingila. Akan lokacin Ingila tana da mulkin Canada, to akwai wani hari da ya haɗa Amurkan da Ingila na wani jirgi na Amurka. A wannan rikici da suka yi aka ƙirƙiri waɗannan ƙa'idoji, aka ce kuma an yarda da su, suka zama abin da ake kira customary international law.
Haka.
Ita international law, editor, tana da wato hanyoyin samun doka ne guda biyu. Misali, kowace doka da muka gani tana da abin da muke kira sources, yaya ake samu ake ƙirƙirar doka. Misali, a Najeriya, dokokin Najeriya za a ce constitution shine source na farko, za a ce legislation din National Assembly, za a ce legislation din State Assembly, wato dokokin da majalisar ƙasa da na jiha suka ƙirƙira, za a ce wato customary law, za a ce abin nan wato judicial precedents, irin hukunce-hukuncen da kotun koli da kotun ɗaukaka ƙara suka yi da sauransu. Wannan su ne sources of Nigerian law. Idan aka zo shari'ar musulunci, su ma akwai wato sources ɗin shari'ar musulunci. Za a ce Alƙur'ani shine source na farko, shine masdar na farko na shari'a, sai a ce sunna, sannan sai a zo maganar ijma, sannan kuma akwai sauran wato sources wanda ba su kai waɗannan ukun ba: Alƙur'ani, sunna, ijma, sauran irin su ƙiyas, irin su wato misali al-mursala, irin su qaulus sahabi da sauransu. Akwai da yawa, ya danganta daga mazhaba. Wata mazhaba tana ganin wannan ya fi ƙarfi wancan. To a international law manya-manyan sources guda biyu ne. Na farko shine yarjejeniyar ƙasa da ƙasa, abin da ake kira treaties, wanda United Nations Charter kaga treaty ne. To amma wannan dokar tana aiki ne akan iya ƙasashen da suka sa hannu a kai, duk da yake a maganan nan da muke, treaty da ake magana, United Nations Charter, Isra'ila ta sa hannu, Iran ta sa hannu, kaga tana aiki a kansu baki ɗaya. Amma ƙa'idojin nan da na yi magana na preemptive self-defense, shi kuma ana kiran shi customary international law, wato al'adar ƙasa da ƙasa, wato ta hanyar al'adar ƙasa da ƙasa ake samun waɗannan ƙa'idoji. To su kuma, editor, customary international law a ƙa'idar sources in international law ya mafi treaty ƙarfi, saboda treaty iya ƙasashen da suka sa hannu ne, amma daga an yadda da abu cewa customary international law ne, to yana aiki akan ƙasar da ta sa hannu da ƙasar da ma bata sa hannu a kai ba.
Naji.
To ita su wannan ƙa'idoji guda huɗu da nake magana customary international law ne, an same su a Caroline case ne a 1837. Daga ƙarshe, daga baya, saboda amfani da su da ake a kotuna na ƙasa da ƙasa da kuma yadda ƙasashe suka yadda da su, sai suka zama rules of customary international law ne. Saboda haka suna aiki akan Iran, suna aiki akan Isra'ila. Ƙa'ida ta farko, editor, shine idan za ka kai hari na kan da garki, na kare kai, ma'ana kafin a kama hari kai sai ka kai, to a nan aka ce ƙa'ida na farko ya zama the threat is imminent ko kuma instant. Wato ya zama wato barazana ce ta yanzu yanzu wanda in baka ɗau mataki ba to kai za a yi ma illa.
Misali, yanzu mutum ya ɗau wuƙa, edita, ya tumfare ka da wuƙa a guje yana so ya caka ma, kaga wato threat ne wanda yake kai tsaye na yanzu yanzu.
Haka.
To ƙa'ida ta farko kenan. Ita abin da Isra'ila take magana shine ta kai wa Iran hari ne saboda Iran nan da shekara 1 ko 2 za ta iya samun makamin nukiliya, kuma in ta samu makamin nukiliya za ta iya kai mata hari. Dan Allah, mai hankali zai kalli wannan ya ce imminent threat ne na yanzu yanzu, instant threat ne?
A ina, ba haka ba ne gaskiya.
Yawwa. Kaga wato ko a faɗar shi Benjamin Netanyahu cewa ya nan da shekara 1 zuwa 2 Isra'ila, Iran za ta iya samun makamin nukiliya, za ta iya ƙirƙirar makamin nukiliya, kuma idan suka ƙirƙira to za su iya kai mana hari. Kaga wannan ba instant or imminent threat ba ne ba. Sannan a watan March na shekaran nan Amurka fitar da bayanai na sirri, ta ce ta yi bincike, ta tabbatar da cewa Iran ba ta da shirye-shiryen ƙirƙirar makamin nukiliya. Amma ita Isra'ila ta yi biris da wannan maganan na Amurka, ta ce ai hukumar IAEA ta ce wato Iran ta karya ka'idojin kada ta ƙirƙiri makaman nukiliya. A dai taƙaice, ba na so in tsawaita da yawa saboda akwai abubuwa da nake so in kawo. Wato kaga kenan ka'ida ta farko ta cewa lalle ne barazan ta zama instant ko kuma imminent, ta yanzu yanzu, wannan ka'ida Isra'ila bata cika shi ba. Abu na biyu, aka ce harin da ƙasar za ta kai ya zama bai bata, wanda shi ma yana da alaƙa da cewa wato haɗarin ya zama na yanzu yanzu. Aka ce harin da za ta kai ya zama babu moment for deliberation, kwata-kwata babu lokaci a ba da a dan a tattauna domin a samo bakin zaren warware matsalar. Babu moment for deliberation, wato ma'ana babu lokacin da zaka ɗan iya samun tunani ko ka shirya wani taro ko ka kai ƙara wani guri. Wanda a wannan maganar da muke a yau Lahadi, ya kamata a ce Amurka da Iran sun zauna akan yarjejeniyar Iran cewa kada ta samar da makamin nukiliya. Amma Isra'ila maimakon ta jira kwanaki 3 nan a zo yau Lahadi, ranar wato Alhamis wayewar Juma'a ta kai wannan hari Iran. Kaga kenan ka'ida ta biyu bata cike ba. Ka'ida ta uku shine ya zama cewa wato ba wato harin shine last resort, ma'ana ba wata hanyar warware matsalar in ba a kai hari ba.
Haka.
Wanda a wannan matsalar akwai diplomasiya, wato tattaunawa ta diplomasiya, hanyoyi na zaman lafiya da za a iya warware matsalar. Wanda kamar yadda na ce, akwai tarurruka da shi Trump ya shirya, wanda ita Iran ta yadda cewa mu zo mu yi yarjejeniya, zan dakatar da shirye-shiryen nukiliya, ko kuma ku daina, wato ku janye takunkumai da kuka ɗaura min na tattalin arziki. Wanda wannan hanyar ta diplomasiya ita ce aka bi lokacin Obama, in ba na manta ba a 2015 aka yi wancan wato yarjejeniya da ake kira JCPOA. Kuma edita Naziru, dukkanin hukumomin da ƙasashen duniya suka yadda da su sun tabbatar da cewa Iran ta bi dukkan ƙa'idojin da aka saka a yarjejeniyar da suka yi da Amurka a lokacin Obama, kuma bata karya ko ɗaya ba. Amma ita Amurka tun lokacin Obama ta cika ɓangarenta, kuma daga ƙarshe Trump ya zo ya karya wannan yarjejeniyar. Saboda haka ita kuma Iran ta ce to tun da dai Trump ya karya yarjejeniyar nan, to mu za mu koma mu ci gaba da wato haɓaka makamanmu na nukiliya ko kuma samar da nukiliyanmu. Kaga kenan akwai dama ta warware wannan matsalar ta hanyar diplomasiya, amma wato ita Isra'ila ta yi biris da wannan, ta kai wannan hari Iran. Kaga kenan ka'ida ta uku bata cike ba. Ka'ida ta huɗu ba zan ma tattauna ta ba saboda maganan proportionality ne, cewa harin da aka kai daidai ruwa daidai tsaki ne ko kuwa, wanda sai in ka tabbatar da cewa an ma yi abin ta halastacciyar hanya, an kai harin ta halastacciyar hanya ko an fara yaƙin ta halastacciyar hanya, sannan ka fara magana cewa inda aka kai harin ya dace a kai hari ko bai dace ba, kuma ba mu da lokacin shiga wannan. Abu dai na farko da nake so lokaci na akai shine cewa wannan harin da Isra'ila ta kai wa Iran haramtaccen hari ne a idon doka, doka ta ƙasa da ƙasa. Kuma kada mu manta yawancin dokokin nan na ƙasa da ƙasa an ƙirƙire su ne bayan yaƙin duniya na biyu, bayan ganin abin da Hitler ya yi wa Yahudawa.
Sai aka ce saboda kar a ci gaba da samun irin wannan matsalar a duniya, aka ƙirƙiri wannan, aka ƙirƙiri ƙasar Isra'ila. Yau ƙasar Isra'ila da aka ƙirƙiri dokokin saboda ita ko dalilinta, ita ce kuma ta dawo tana karya dokokin yadda ta ga dama. Wannan abu na farko kenan. Bari in shiga abu na biyu a gurguje. Edita Jafar, maganar da ake cewa wato an kai wa Iran hari ne saboda kada ta ƙirƙiri makamin nukiliya. Ita fa Isra'ila tana da makaman nukiliya.
Gashi ta hana masu abin nan IAEA abin nan su je su duba su gani.
Ai ba ma wannan, na farko ma yarjejeniyar ƙasa da ƙasa akan hana proliferation, wato yaduwar makaman nukiliya ma, ita Isra'ila ta ƙi sa hannu.
Ta ƙi sa hannu ba, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma wato dokokin IAEA, wato hukumar kula da makaman nukiliya na duniya, International Atomic Energy Agency, shi ma Isra'ila ta ƙi yarda su je su binciki ƙasar ta. Iran ta sa hannu a dokar da take hana yaduwar makaman nukiliya. Ba ƙasar da IAEA take bincika ko ta bincika a tarihi irin Isra'ila, irin Iran. Kuma Iran ɗin nan ita kanta Amurka ta ce yanzu ba ta da makaman kuma ba ta da shirin ƙirƙira, amma Isra'ila wanda ita ta karya dokokin ta ƙirƙiri makaman nukiliya tana da shi, ta ƙi sa hannu akan dokokin da suke hana yaduwar makaman nukiliya, kuma ta ƙi barin hukumar IAEA su bincike su. Su ne yanzu suke yakan Iran wai dan kar Iran ta samar da makaman ita. Wato harkar nukiliya gaba ɗaya munafurci ne. In ka kula, Ingila tana da shi, Amurka tana da shi, Faransa tana da shi.
Ai, wato Bulama, idan da a ce ba munafunci, a ce za a yi to duka tunda abu ne da kuka yadda bai dace ba duniya ƙasashe su same shi, to kowa ya lalata nashi.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Sai a ce kowa ya lalata nashi.
Na'am.
A tabbatar kuma kowa ba shi da shi.
To, amma
wannan ita ce hanya, amma ba zai yi kai kana da shi ba, Bulama, kuma ka hana ni, kai ka riƙe wuƙa. Ka ce ni a'a, ni sai dai in riƙe sanda.
Haka, ai kai sandar ma ba a baka ba. Kuma ai
ba ma wuƙa ba, bindiga ka riƙa.
Yawwa, bindiga ka riƙa, sai kuma kai aka baka ila abin nan
kulki. Aka ce sai kulki.
aka baka Na gode. Na gode. To kaga, to kuma kaga ƙasashen nan duka waɗanda suke da wato kujera ta dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya duka suna da shi. Isra'ilan tana da shi. Sauran manyan ƙasashen Turawa suna da shi, amma sai aka ce daga su ba ƙasar da za ta mallaka. Ka san me suke cewa? Wai su suna da hankali, ba za su halaka duniya da shi ba, amma mu sauran duka ba mu da hankali. Muka mallaka za mu halaka duniya. Kuma kaga a ƙasashen musulmai ai ba ƙasar da take da makamin nukiliya banda Pakistan.
Pakistan ce ƙwarai.
Pakistan ce kaɗai take da shi a ƙasar Afirka, ba ƙasar Afirka da take da makamin nukiliya ko ɗaya.
Ba mu da hankali kawai suka ɗauke mu.
Eh, mu ba mu da hankali, in muka samu makamin nukiliya za mu tashi duniya. Ita ma Iran ba ta da hankali, in ta samu makamin nukiliya za ta tashi duniya, amma Isra'ila tana da hankali. Kuma Iran ɗin nan da ake cewa ba ta da hankali ba ta taɓa kai wa maƙociyarta hari ba. Amma Isra'ila ta kai wa Jordan hari, ta kai wa Syria hari, ta kai wa Lebanon hari, ba maƙotanta da Isra'ila ba ta kai wa hari ba, sannan yanzu ta kai wa Iran hari. Ta keta dokoki, ta karya dokokin yaƙi a Gaza, amma duka Isra'ila ita ce ƙasa mai hankali.
Ai, makircin wato da munafunci na ƙasashen duniya, ƙasashen abin nan yammacin abin nan duniya, wato sai ka rasa munafuncin, ba a kunya yin shi. Ƙiri-ƙiri ba Babu yanzu ko abin nan ko resolution da aka yi reaching, ina ga 2012 ne, aka ce Isra'ila ta bar abin nan inspectors na IAEA su shiga ƙasar Isra'ila su abin nan.
kunya ba.
Ai Amurka da Canada abstaining suka yi, wato guduwa suka janye, suka ƙi zaɓa. Su ba su ce a ƙyale ba, ba su ce kar a ƙyale ba. Ka gane abu? So haka za ka yi ta ganin irin wannan munafunce munafunce, abu ƙarara an yi shi na zalunci ne ko na rashin gaskiya. Haka ba aka riƙa kikikaka duk kashe mutane, yara da mata da ake yi a zirin Gaza. Amma za ka gani wai sai ga an zo an zauna a majalisa a Capitol, Ko kuma a zo a ce nan a Westminster an zauna, 'yan majalisa, kuma ce abin nan majalisar zartarwa ta ƙasar abin nan Birtaniya, sai ga sun zauna, sai ga ana ta debate wai shin ai condemning, a ce ma abin da aka yi ba daidai ba ne. Idan shugaba zai ko prime minister zai magana, sai ka ji wata dabara yayi, ba zai fito kiri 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 da muzu. Yawanci za ga ba za a fito kiri da muzu a nuna abin da Isra'ila take yi ba daidai ba ne. Sai dai wasu tsiraru daga cikin wato a mambobi na parliament ɗin su ne za a ga sun fito sun nuna sun yi Allah wadai da al'amarin, sun nuna abu ne da bai dace ba, gashi gashi duk irin waɗannan. Amma su a matsayin kankin ya zama kaman wato foreign policy ne. I don't know me ya saka foreign policy mostly na ƙasashe ya is so rigid, ka gane, da ba a lankwasa shi. Ka fahimta?
Musamman dai foreign policy
A wuri ɗaya ne ba a lankwasa shi ai.
Circumstances mostly. No, yanzu kamar Najeriya da non-alignment policy na Najeriya. Kullum wannan abun tun 70s, tun da muka ɗauki wannan layin na non-alignment, wato babu ruwanmu. Har yanzu Najeriya wannan foreign policy, kowane shugaban ƙasa ne ya zo haka za ka ga ya tafi da shi. So akwai need a duba foreign policy, kar ya zama abu ne wai kawai rigid. Haka ƙasashen duniya duk suke da foreign policy. Ƙasashen ƙawancensu in sun yi abu ba daidai ba ne, daidai ne, za a ga ana tare da su, ba za a kwaye musu baya ba. Ka fahimta? So ya kamata ni ina ƙasashen duniya a sake zama foreign policy nan ba wai abu ne da ba zai canji ba ko kuma ba zai lankwasu ba. Kamata ya kaman a yi shi kamar reshe ne. Idan ya zo tare maka hanya, ka gani za ka iya ɗan ɗagawa wani abu ya wuce, ka sake shi ya koma, saboda wannan dalilin cewa ko kuma wannan buƙatar ta wannan lokacin ita za ta iya sa ka canja wata matsaya da ka ɗauka domin a kawo zaman lafiya a duniya. Amma in ka ƙyale waɗannan abubuwan da ke faruwa, wato akwai danger bulama na escalation. Saboda asali in ka dubi yaƙin, ai da kaman proxy war ne, wanda wata ce take faɗa da wani, wani kuma sai ya shiga don ya kare wata. Duk da haka da haka da haka, yanzu to kaga yanzu an bar da is abin nan abin nan a Iran da tana karewa Hezbollah da su Hamas, ka fahimta, against Israel, tana goyon bayan su. Yanzu kuma yanzu kaga directly ake yaƙin, ka gane, tsakanin Iran da Israel. Abun ya zama full blown. Yanzu ba a zancen Hamas ko Hezbollah, duk yanzu ba a zancen waɗannan. Yanzu zance ake yi na direct yaƙi na ƙasa da ƙasa. Da wasu ƙungiyoyin abin nan ƙayar baya ne, masu da ƙayar baya, kuma ƙungiyoyin ta'addanci da wata ƙasa ake ganin cewa tana goyon bayan wannan ƙungiyar domin ta kai hari Isra'ila. To yanzu abin ya tsallaka daga nan ya shiga wani layi. So watakil wasu ƙasashen su ma, Allah ya kiyaye, da suke ganin ko suna goyon bayan Iran ko suna goyon bayan Isra'ila, idan abin ya yi kamari watakila za su iya shiga. Kuma a yanzu haka ma sun fara shiga ta bayan fage, domin zancen da nake gani kamar a labarai, ƙasar Birtaniya kamar ta ce kamar dakarunta su fara azama.
Eh, ta tura ƙarin sojojin yaƙi, jiragen yaƙi, fighter jet da kuma makamai da mayaka a can Gabas ta Tsakiya ɗin. Bari za mu dawo kan wannan, edita.